Tawagar jami'an tsaron Nijar wadda suka yi rakiyar sitar kimanin 82 daga ƙasar Nijar zuwa ƙasar Mali sun bayyana irin gwagwarmayar da suka yi a bakin hanya da kuma irin farin cikin su bisa taimakon da suka kai ma aminiya kuma makwabciyar ƙasa, ɗaya daga cikin mambobi na ƙasashen AES. A wani yanayi na bayyana jin daɗi da farin ciki bisa taimakon da suka yi, wanda suka yi rakiyar motoci har zuwa ƙasar ta Mali sun bayyana irin gwagwarmaya da kuma irin fafatawa da farin cikin da suka yi kasantuwar sun kai kayayyakin wani lami lafiya, musamman ma hanyar da ake cewa hanyar mutuwa, hanyar da ba kowa yake iya bin ta wanye lafiya ba. Za mu saurari yadda suka kai kayayyakin da kuma irin yadda suka bayyana da bakin su irin jin daɗin da suke ciki. Daga ƙarshe kuma muga yadda suka shigo da kayayyakin cikin ƙasar ta Mali a kwana ɗayan da ya gabata, wato a ranar jiya Asabar.
Yana tafiya ko? Ok, merci beaucoup. An ce gani ya kori ji, kamar yadda kuka gani. Kun ji an ce akwai sojojin Nijar da suka rikayo motoci wajen mota 82 na mai, kowa ya ji a duniya ko. To alhamdulillah, wa'annan kun gani an ce gani ya kori ji ko. To shine mun gani, mun ce wa'annan maza mun san abin da za su iya yi da kuma insha Allah sun yi shi, kowa ya gani. Da haka mu muna fierté da wannan, mun san cewa wannan insha Allah ƙaramin aikin su ne. Dan kuma mun san ba yau sojojin Nijar suka saba da ita ba. Mun sani dan akwai waɗanda ga cewa ai ba su iya shigo Mali su kawo convoi. Mu ko mun san wannan ƙaramin aikin su ne. Dan ko ina ganin gani ya kori shi ko. To alhamdulillah, Allah ya biya ku mazaje. Mazaje, merci beaucoup. Jama'a kun biya mu wallahi, Allah ya biya. Merci wallahi, mu da annan ga mun yi ku jin daɗin zakko ga taku. Ba sai mu an zamanin nan ga mun san irin abin da suke gai. To yanzu da muka gan ku nan nake kusa, nace ni ban iya hankuri sai na zo na gani. Da haka no ba mu iya hankuri sai mun zo mu gani. Da haka to alhamdulillah, Allah kun zo lahiya kuma mun gani. Kuma Allah ubangiji ya rasa kuma lahiya.
Kenan matsalar mai ta warke insha Allah.
Ha, mu na rashin lahiyar mu ya warke. Ganin ku wallahi rashin lahiyar mu ya warke don ku alhamdulillah. Merci beaucoup. Merci, merci, merci. Mun gode. Merci. Merci. Ok, salamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar yadda kuke gani muna nan tare da sojoji na Niger, mazaje, mazan daga, waɗanda kun ci kudu, kun ci yamma, kun ci arewa. Waɗanda aka tsammanin cewa ba su iya kawo motoci na mota 82 na mai daga Niger zakkuwa Mali. To Allah Ubangiji ya shigo da su kuma sun zo lahiya lau, motoci na mota 82 na mai daga Niger zakkuwa Mali. To Allah Ubangiji ya shigo da su kuma sun zo lahiya lau, kuma lahiya lau in Allah za su koma. Amma akwai wasu masu maganganun cewa wai an taba su ga hanya, an yi menene, amma ku ji zahir magana kai mi.
Eh, magana wannan daga bakin a tausa ba kawai limi ne. Ba wani shege ai, in dai wani aiki ne, in wanga aiki ne gurin sojan Nijar ba yau ba ka wala. Limi ne mai kamo motoci, ba wani abu da ya faru da su.
Kuna ji gaba ki a tausare ko dibo concentrate, kuna ji gaba ki a tausare ko?
Eh, limi ne mai kamo motoci, mu so za daga mai har zuwa Mali wanga Bamako capital.
Merci beaucoup.
Babu ɗaya ko faci babu da ta yi a hanya.
Kuna ji gaba.
Arna wannan mun yi ƙarfin su ba su iya ne. Eh muna limi ne. Mais escorte, c'est pas comme les autres.
Merci beaucoup.
A gaya musu, a ƙara gaya musu.
Merci.
Duk wanda ya huto sunan shi, wanda ya huto sunan shigawa sai ko wai ta sake wani kabari. Salamu alaikum.
Concentrez ici.
Kai nan nan.
Bismillah. Ya. Ku gaya musu da cewa ku mene da kun kalubalanta ga hanya ko akwai wani abu da kuka gani ga hanya wai.
Abin da mun kaluta sama hanya, saboda gaskiya mun ji daɗin wannan tahiya, saboda tun da muka kama tun daga Niger muka zo Burkina, muka zo Mali, mun ga tarbo abin da mu yi tsammani mun gane shi. Eh, kuma muna godiya gare su, kuma AES yanzu ta fara, muna nan tsere daren da kan matasa mu ne, kuma da mu za a yi insha Allah. Eh, insha Allah da mu za a yi.
Bakin sozawa na ga. Merci beaucoup. Merci.
Wato nan shine lokacin da tawagar ta FDS suka samu damar shigowa babban birnin ƙasar Mali Bamako tare da rakiya na motoci da kuma sitar-sitar kamar yadda muke gani a cikin wannan bidiyon. Motoci ne kimanin 82 na mai wanda suka shigo cikin ƙasar, kuma wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasar ta Mali take fita daga cikin kangi ko kuma matsi da ta fuskanta na wannan tafiya ko kuma na karamcin mai wanda ƙasar take amfani da shi karfina. An yi kyauta ta musamman ga jagorori wanda suka yi jagoranci wannan tawaga ta jami'an tsaro, inda suka ba su tsaro. Aka yi tafiya lami lafiya har Allah ya sanya aka ƙaraso lafiya.
Al'ummar ƙasar Mali sun bayyana irin jin daɗin su da farin cikin da suka shiga bisa ganin shigowar wannan motoci. Sun bayyana cewa babban abin farin ciki ne, kuma suna alfahari da tawagar FDS bisa wannan taimako da suka yi. Kuma sun tabbatar da cewa wannan abu yana nuni da cewa duk wani abu wanda ake furtawa akan ƙasar ko kuma akan wannan hanyar abu ne kawai na kamzon kurege, kawai ana yi ne domin a rikita ƙasashe ko kuma a sanya ma al'umma da direbobi tsoro masu bin hanyar. Ya ce ba shakka ana fuskantar tarzoma daban-daban, amma a wannan yanayi ko kuma wannan dabara da jami'an tsaro suka fito da ita na taimaka ma direbobi domin shigowa da kayayyaki lami lafiya, wannan zai sanya a yi maganin kowace irin matsala. Daga bisani kuma takwarorinsu ko jami'an tsaro na ƙasar Mali sun zo sun shinshina musu bisa irin namijin ƙoƙarin da suka yi. Sun bayyana cewa wannan abun farin ciki ne, inda aka yi musu shinshina ta musamman, aka yi musu wato goma ta arziki ko kuma nuni da cewa wannan abin jin daɗi ne. Baya da haka kuma wasu daga cikin direbobi sun bayyana irin nasa jin daɗin bisa yadda aka yi wannan tafiya ba tare da fuskanta kowace irin barazana ba, kuma sun ce sun yi wannan tafiyar ba tare da fuskanta kowane irin ɗarɗar ba. Tafiya ce suka yi ta cikin farin ciki da kwanciyar hankali bisa taimakon jami'an tsaro FDS, kuma wannan za a ci gaba da tafiyar da wannan al'amari kamar haka. Wato tawagar ta jami'an tsaron za ta ci gaba da duk wata rakiya duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, za a ringa yin kwamba domin a ringa shigowa da su kayayyaki lami lafiya kamar da aka tsara inda ake so a kai su. Wannan shine yake tabbatar da cewa ƙasashen a shirye suke su ɗauki kowane irin mataki domin ciyar da ƙasashen gaba da kuma daƙile kowace irin barazana wadda take da alaƙa da insecurity ko kuma karamcin tsaro a cikin ƙasashe ko kuma a bakin hanya. Wasu manya na jami'an tsaro na ƙasar ta Mali sun zo sun jinjina ma jami'an tsaron, kuma sun zo sun yi musu wato jinjina ta san barka, wannan wadda take nuni da cewa abin farin ciki ne. Haka zalika wasu ma'aikatan station ko kuma jagorori masu aiki a gidan mai sun bayyana irin jin daɗin su, inda suka yi buƙata da buri ina ma a ce kowane lokaci hakan za ta ci gaba da kasancewa. Jami'an tsaro su yi rakiyar direbobi na sitar-sitar daga inda suka yi lodi har zuwa ƙasar. Hakan zai sanya direbobin sitar ɗin su samu farin ciki da kwanciyar hankali akan wannan hanyar. Sun kuma tabbatar da cewa wannan abu abun farin ciki ne, kuma ya zama dole a jinjina ma tawagar jami'an tsaro da suka jagoranci wannan abu. Direbobi kuma sun zo baki har kunne, wato cikin farin ciki ba tare da fuskantar kowace irin barazana ba. Ɗaya daga cikin jagororin direbobin shi ma ya samu kyauta ta nuni da cewa ya yi namijin ƙoƙari, inda ya shigo cikin tawagogi ko kuma wanda ya jagoranci tawagar direbobi har zuwa babban birnin ƙasar Bamako.